Yawwa. So barka da zuwa wannan ajin. Me kake so ka koya?
Python programming.
Exactly. So a wannan darasin za ka koyi duk wani abu da ya kamata ka sani akan Python. Ba ina nufin daga yau a yanzu yanzun nan za ka san komai akan shi ba, a'a. Zan ɗauke ka daga nan zuwa nan. Tun daga ajin farko har zuwa ajin da ya kamata ka iya yin wasu abubuwa da Python ɗin. So at the end, me kake tunanin za ka iya da Python? Well, ba lallai ka sani ba, amma bari in baka hint. Na farko, za ka iya yin hacking, za ka iya ƙirƙiran abubuwa na programming, za ka iya haɗa game da shi, za kuma ka iya haɗa website. So kai wanne ne a ciki kake so?
Ina so in dinga ƙirƙiran abubuwa ne.
Ok. To shi kenan, za mu ga me za ka iya ƙirƙira in ka koyi Python ɗin. So kafin mu fara bayani akan Python ɗin a dunƙule, za mu fara tun daga tushe. Mene ne programming a dunƙule? Kafin mu zo kan shi Python ɗin, mu ji meye asalin shi. So abin da kake so ka koya shi ne, yanzu kana so ka koyi yanda za ka yi mene? Za ka ba ma kwamfuta umarni ne. Mun gane? Za ka ba ma wannan abun umarni. So idan ka kalli wannan abun to the perspective, ka kalle shi kamar wani ɗan ƙaramin yaro ne da za ka rubuta mai umarni dalla dalla, shi kuma zai ɗauki umarnin ya bi. Amma sai dai shi ɗan ƙaramin yaron sunan shi kwamfuta. Sannan idan za ka ba shi umarni, sai ka buɗe wani file a cikin kwamfutanka, ka rubuta umarnin ɗaya bayan ɗaya, sannan sai ka ba shi wannan file ɗin. Shi kuma sai ya buɗe file ɗin ya karanta me ka ce ya yi, sai ya dinga bin shi ɗaya bayan ɗaya yana aikata abin da ya ce ka yi. Ka fahimce shi? Yawwa. So haka muke ba ma kwamfuta umarni. In za mu ba ma kwamfuta umarni, za mu kalle ta kamar wani ɗan ƙaramin yaro ne mara wayo wanda komai sai mun faɗa mishi ya yi. Idan za mu faɗa mishi, yanda muke shi ne, sai mu buɗe file a cikin kwamfutan, sannan mu faɗan mai abin da zai yi mataki bayan mataki, sai mu ba shi wannan file ɗin, shi kuma sai ya karanta, sai ya aiwatar da abin da muke so. So duk abin da ka ga dama ka ce ya yi, zai yi. In ka ce sato kuɗi a banki, zai yi, amma ban ce ka je ka sa shi ba fa. In ka ce ya yi, kai ko me ka sa shi ya yi, zai maka. Ko me ka sa shi ya yi. Kaɗan daga cikin ayyukan da ni na saka shi ya yi, akwai lokacin da na taɓa faɗin muku, amma zan ƙara maimaitawa wa'inda ba su sani ba su sani. Akwai lokacin da muke makaranta, so akwai abin da muke kiran shi da e-library. Ka ga irin inda ake ajiye littattafan nan? To su ake kira da library. To akwai irin shi amma na online, wanda a cikin website za ka je ka ga littattafan sai ka yi downloading. Ka gane? Yawwa. To da na je na makarantar mu, sai suka ce ai ba zan iya sauke littafin ba, sai dai in karanta a cikin littafin. To mu kuma ka ga nan muna fama da rashin wutan NEPA, ga internet. Kana cikin karanta ana ɗauke wuta, shi kenan ya tafi. Ba internet connection. So ni kuma ina son dole sai na sauke littafin nan. So sai na rubuta ma kwamfuta na umarni mataki mataki yanda za ta sato littafin ta sauke. Yadda za ta sato littafin a library ɗinsu ta sauke min a cikin kwamfuta ɗina. So da ban iya programming ba, ba ta umarnin ba zan iya rubuta wannan umarnin ba har da za ta iya min haka. Kuma yanzu haka umarnin yana nan na ajiye shi a cikin kwamfuta na. Duk lokacin da nake son sauke wani littafi, walau sun sani walau ba su sani ba, ni dai zan, yawwa, zan ce ta karanta umarnin, sai in faɗan mata sunan littafin a cikin umarnin kenan, ta je ta sauke. So kai ma haka, idan ka iya ba ma kwamfuta umarni, duk wa'innan abubuwan za ka iya yin su, har da wa'inda ma suka fi wannan. So bara mu je, yanzu mun fahimci mene ne programming ko? Shi ne kawai ba ma kwamfuta umarni. To yanzu tambayan a nan shi ne, ya za ka yi ka ba ta umarnin? Shi ne tambayan da yanzu za mu amsa. Ya za ka ba ma kwamfuta umarni? So domin ka ba ma kwamfuta umarni, kana buƙatan ka mene? Ka iya yaren. Bara in ma misali, idan yanzu ka haɗu da wani yaro misali, ƙila yaron ya ɓace ne kuma ɗan China ne, kuka haɗu a daji, ya dinga ma magana, yana ta jajjan maka riga, yana ma magana, yana ma Chinanci, kai kuma ba ka gane me yake cewa, za ka yi ta kallon shi ne kana irin ƙoƙarin ka ma ya rabu da kai, saboda baka san me yake cewa ba, yana yaren Chinanci, kai kana Hausa, shi yana Chinanci. Kwatsam kawai sai aka samu wani mutum a tsakaninku. Shi wannan mutumin da ya zo, sai ya kasance shi wannan mutumin ɗan tsakiyanku, sai ya kasance shi ya iya duka yaren. Yana jin Hausa kuma yana jin Chinese. Kai shi wannan Chinese yake ji, kai kuma Hausa kake ji. Kuma ba za ka san me yaron yake ce ma ba, dole kana buƙatan ka iya yaren ko kuma ka samu wani ya fassara ma. To shi wannan Ya iya yaren. So don haka zai iya fassara yaren yaron nan ya faɗa maka. Idan kai magana, zai iya fassara yaren ka ya faɗa ma yaron. Ka gane wannan? To shi mutumin sunan shi translator. Eh, sunan shi translator. Kai kuma sunanka programmer. Shi kuma wannan ɗan Chinese ɗin sunan shi computer. Ka fahimta?
Na fahimta.
So da ka zo sai ka bada, sai kai bayani, sai ka ce ka faɗan mishi ya rabu da ni, ni ban san inda iyayen shi suke ba. Ka rubuta umarnin ka ba ma wannan, wannan sai ya ɗauki umarnin, sai ya karanta, ya fassara ma wannan yaron. Sai yaron sai ya fashe da kuka, sai shi ma ya Chinancin shi. Sai wannan ya ansa, sai ya ce maka shi fa ya san ka, kai ne kake a ƙofar gidansu. Sai kai kuma sai kai tunani ka ce, "Oh, haka ne, tabbas muna da wasu maƙota 'yan China." Sai ka faɗan ma wannan, sai wannan ya faɗan min, sai yaron ya yi tsalle, ya ji yana jin daɗi, yana, "Yawwa, ai na sani." Sai ya ansa abin da ya ce ya fassara maka. Daga nan sai ka ansa hannun shi kuka ƙara gaba. So misalin da na baka a nan shi ne, yaren da kai amfani da shi, shi ake kira da programming language. Wato duk lokacin da zaka ba ma kwamfuta umarni, wannan yaron kenan, kana amfani ne da programming language. Programming language, yaron bai iya yaren ba, shi yana da nashi yaren, shi kuma sunan yaren shi machine language. Machine language, wato yaren kwamfuta kenan. Ita kuma tana fahimtar yare ne in terms of zero and one. Haka take fahimtar yarenta. Idan yanzu zan rubuta hello, sai dai in sa 011000 1. Wannan yana nufin hello kenan. Ba wai hello ba ne haka, misali nake ma, kwatankwacin hello a yaren kwamfuta kenan. Za ka iya karanta wannan yaren?
A'a.
Yaren lambobi ne, zai ma wahala. So ba za ka iya fahimtar yaren ba. Don haka kana buƙatar wanda ya iya wannan yaren ya fassara maka. Ka fahimce ni? To dalilin kawo translator kenan. So haka ma kwamfuta muke mu'amala da ita. In za mu ba ta umarni, sai mun ɗauko wannan translator ɗin da zai fassara yaren ya ba mawa kwamfuta. So wannan yaren da muke amfani da shi, sunan yaren programming language. Yaren da mu muke amfani da shi wurin programming kenan. Ita kuma yaren kwamfuta sunan shi mene? Machine language. Shi ne mene? Jerin zero and one. Irin 0110 shi ne yaren kwamfuta. So idan muka rubuta yaren umarninmu a programming language, sai translator ya fassara, sai ya faɗa ma wane? Kwamfuta. Ita kuma ta aiwatar da shi a yanda yaren ta yake. So wannan na fassara yaren a programming, sai ya maida shi zero and one, sai ya faɗa ma kwamfuta. So wannan shi ne yanda kwamfuta take fahimtar yaren. So dawowa da tambayar mu cewan to ta ya ne za mu rubuta umarnin ko? So yanzu tunda ka fahimci cewan ba za mu koyi machine language ba, wani yare za mu koya?
Python.
A'a, programming language.
Programming language.
Ka fahimta? So yanzu mun fahimci cewa ba machine language za mu koya ba, me za mu koya? Programming language. So wa'innan programming language ɗin muna da su da yawa kala-kala. Kamar yaren Hausa ne, muna da Yarbanci, Igala, wacece, Hausa Fulani, Hausawa, ga su nan yaren kala-kala, Yarabawa, Inyamurai, kowa da kalan yaren shi. To haka ma programming language muna da yarurruka kala-kala wanda za mu yi amfani da su. Wato kai programmer, then kuma translator, sai kuma mene? Kwamfuta. So ita nata yaren machine ne, shi nashi mene? Translator, kai kuma naka programming language ko mu ce programmer. So a yarurrukan da za ka zaɓa ka koya a programming languages ɗin da muke da su, muna da su kala-kala. Muna da su kala-kala. Na farko akwai Python, na biyu akwai Java, akwai JavaScript. Mun gane? Akwai C++, akwai kuma C. So za mu yi bayanin ƙarfin kowane programming language, me yasa muke da su kala-kala, wannan a ina ya fi kyau, wannan a ina ya fi kyau, wannan a ina ya fi dacewa a yi amfani da shi da sauransu. Idan ka iya Hausa, in ka zo cikin Hausawa is good for you. Amma idan kuma ka iya Yarbanci, sai ka zo cikin Hausawa tsumu-tsumu, to ka ga da matsala. So haka kowane yare da kwai inda ya fi ƙarfi, ya fi kyau, ya fi dacewa ka yi aiki da shi. Tunda ka ce kana so ka yi ƙirƙire-ƙirƙire ne, to a cikin waɗannan yaren wanne ne ya fi dacewa wurin ƙirƙira? Shi ne abin da za mu sani a darasinmu na gaba.